Inda nake so da ke, wannan kukan da kike na yau da kullum ba shi bane mafita. Ni ma cikin damuwa kike sa ni. Eh, kawai abin da ya rage illa iyaka ki je ki tirsasa ma mahaifiyarki ta nuna miki ina ne asalinki, ina mahaifinki yake, shikenan.
Kai ma Salim, kana shirin ka rabu da ni? A matsayina saboda bayan da uba? Ya zama dole in rabu da kai.
Ki rabu da ni kuma? Ya kike faɗin irin wannan kalmar saboda Allah? Ya za a yi wannan magana ta riƙa fitowa daga bakinki? Ke kin san cewa fa duk duniyar nan ba wani da wadda nake so, nake ƙauna, nake kwana, nake tashi kamar ki. Eh, akan me zaki faɗi wannan magana? Duk rayuwa ta fa ta ta'allaka akan ki ne. Saboda Allah, saboda Annabi.
A sha, me nake gani haka? Haba Salim. Ya za a yi ka dinga azabta musu da yarinya saboda Allah da Annabi? Wannan ai zalunci ne. Yanzu me illarta akan dan ta dage ta kafe kai da fata? Ta ce duk duniya na duk garin nan ba wanda ta ji ta gani sai kai take so. Sai ka zauna ka dinga azabta musu da yarinya saboda Allah da Annabi? Haba Salim. Mu dinga ma kanmu adalci ba. Wace rayuwa ce wannan? Wannan ai zalunci ne dan Allah.
Maganan nan ce dai da kika sani da ake ta yawan faɗi a kanta. In ba haka ba, ba wani abu. Kuma shine babata ta ce lalle lalle wai sai na rabu da ita.
Sai ka rabu da ita?
Eh.
Sai ka ci Salim. In dai dan mahaifiyarka ne. Ka san aminiya ta ce kuma ka san yadda muke da ita. Wannan duk matsala mai sauƙi ne. Ka bani ni da ita, na san yadda zan je. Zan shawo kan al'amarin. Ka bani da ita. Amma dan Allah da Annabi kamata a ce ka dinga azabtar da yarinyar nan ko da yaushe, a ce ka dinga cusa ma yarinyar nan bakin ciki kana azabtar da ita. Yanzu abin da nake so da kai da ita, ku ci gaba da shimfiɗa ma junanku soyayya, ku kwantar da hankalinku. Kun ji ko? Ke kuma ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ki daina yin kuka ko da yaushe, kin ji ko? To Salim, a kula fa dan Allah.
Mun gode, mun gode sosai. Kin gani, za ta gyara komai. Ni da tana ta faɗa hankali na ya tashi. Ta ce to.
Ni ma haka wallahi.
Sha Allah kin ga za ta je ta gyara komai. Yawwa. Haka nake so in ga kina ɗan dariya, kina murmushi. Ban san in ganki cikin ɓacin rai da wani damuwa.
Na daina.
Duk wani jin daɗi na fa ke ce fa, eh?
Haka ne.
To, yanzu dai abin da za a yi, ki samu ki kula min da kanki, ni ma zan ci gaba da kula miki da kaina.
Insha Allah.
Yawwa, kuma kada ki je ta layin nan, in za ki wuce ki je ki kalla wani, in kika kalla fa zan yi kishi.
A'a, ai komai nake da ina tare da kai.
Alaikum. Salami, kun san ma abin da ke tafe da ni kuwa? Nan tare da wannan munafukan yarinyar. Ko gidan tsohon kansila suna taɗi. Ya ni ka kawai na gata tana yi, amma da yake munafuka ce ta iya munafunci. Gani na kawai sai ta sa ta tare idanta. Kuma sai sun kaman ba ita ba. Kin san dai ni ba zan iya ganin yin shirin ƙyale ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai har yanzu yaron nan bai fita hanyar yarinyar nan ba.
Wallahi tun wuri idan zaki miƙe sai ki tashi ki miƙe sai. Duk yadda zaki ki shiga ki fita. Ki san yadda kika shiga kika fita kika raba yarinyar nan yaron nan. Da iri na mutunci kake nema ba iri na tsiya ba. Ni dai na dai gaya miki.
Kika ce ban suna tare? Ce dai a can kika gan su ko?
Sai ka sa gwiwa wani ce bari in biyo in sanar da ki. Tashi ki tsayuwar daka ba ki jajirce ki raba yarinyar nan da yaron nan tun kafin a fara jero miki jikoki shakka asali wanda ba su da kakanni na wajen dangin uba. Shi yasa ya ce bari in zo sauri in gaya miki.
Bari ki gani wa a wuri da sanyin jiki.
Kina bin ta lungu ta ki zagaye ta bayan su zaki aure da su. Suna nan tsaye a gurin, tabbas nan na gansu. Kin san ba a gori da sanyin kashi. Ni ne kin ga tafiya ta sai an jima.
Insha Allah za mu ga yadda za a yi ba a ba mara kunya.
In tattali ne wallahi ni ba da wata matsala.
Ina fa za a samu matsala? Dole ki ce ba matsala tun da kaya tsinke a gindin kaba. Kai kuma wani irin yaro ne da baka jin magana? Kai baka jin magana? Wuce mu tafi. Kuma ke ko uwarki na tsafi da baka jaba, wallahi ɗana ya fi ƙarfin ku. Duk garin nan ba maza ne sai ɗana? Ka wuce mu tafi na ce. Magana nake maka fa. Mai ya kawai.
Rado, ka tashi daga nan wajen, ka kama kana ta wani ɓanna, ka wuce ka je ka shirya ka wuce ka tafi makaranta, ka tsaya sai ɓanna kake yi.
Ba za ka wuce ba, kana jina, ka wuce na ce, shirya ka wuce ka tafi makaranta. Da Allah ne ni ga gaskiya tsakanin da Allah bana jin daɗin wannan abin da yake. Ya za a ce kai ɗanka da za ka jawo shi cikin ka ko da shi ne sai ba ki da wani magana tsakanin ki da shi, sai dai kyara ki dinga faman kyaran shi. To ma ta za a ce yaro ya shafu da kai? Haba don Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira, ne zan gani haka? Kuma magana mai tuke kina faman kuka.
Yamma maman Salim ne ta ce ba ta sona da Salim.
Ne ba. Ai ni Salama za ta yi ma wannan rashin mutunci? In tashi in je har gida in same ta kafa da kafa, in je in same ta don mu kashe mu rufa. Shi ne watan bayan ta gabana na za ta zo ta ci miki mutunci da miki wulakanci. To wallahi ba zai yi ba. Ya rantse da Allah ba zan yarda ba. Bari in tashi in je in same ta har gida. In ke za ki jure mutum kafin da wulakancin da suke miki, ni ba zan jure ba. Saboda haka ki ƙyale ni kawai in je in same su. To yanzu kina ma Allah ta bani da hatta sari ma muna ba da wannan da ta same mu. Na rantse da Allah ba zai yi ba.
Yaya, yaya, don Allah ki dawo, ki rabu da Lemu, ki ji abin da ta yi, ta yi ma kanta.
Na, ki duba girman Allah, ki duba girman Annabi, inna ki nuna min inda asali na suke. Na, ina yi shiru dan Allah, dan Annabi ki daina kukan nan, har in dai magana na ne, ki sa ki zub da hawayen ki.
Amira kenan. Ba komai, ma an ce ranar wanka ba a ɓoyen ciki.
Bibita 'yan nema la'ananniya kawai da wani garin jikinta kamar buhun kwakin da ya sha ruwa. Haba, in dai na sa'a yadda na ɗana tarkon nan ban samu matsala ba. Malama, sauranki 'yan awowi kaɗan a cikin gidan nan. Kwanan nan za mu yadda ƙwallon mangwaro ai mu huta da ƙuda.
Habawa. Allah na gode maka.
Me ke sa ki dariya haka? In ji dai ko lafiya?
Ina fa lafiya, gani ne mu da kanmu muna nema mu gana mu kama izaya a cikin gidan nan babu gaira babu sabab.
Kin san abin ne. Allah cuta Allah magani. Shi yasa kika gani nake ta kaffa kaffa. Saboda ba na son in yi wani laifin. Saboda ke yan lela ce, ba a son laifinki. Shi yasa nake ta kaffa kaffa cikin gidan nan.
Ke yaya, ni fa ki saki jikinki da ni, dan ni ba ni da matsala. Da wa za ki gane, ni da ita fa sai sa sai sa ne. Ba ki ganna ta baya baya ba. Dan duk wannan abin da take yi ni ba burge ni za ta yi ba. Haba yaya, ku fa ake kirari kwari mai kwara miya. In kuma kun ki ku kwara tsiya.
Masu kwarawa dai suna can suna kwarawa. Amma mu ina mu ina wannan makamin banda abinki. Mu da koyaushe shirin watakan mu ake sanyi. Gaskiya kin ji daɗi ke saboda ba ta ganin laifin ki kwata-kwata.
Baki san ni 'yan leda ba ce ma tukunna. Sai na sa an miki fata-fata tukunna, an miki korar kare a gidan nan. Sannan za ki gane ta 'yan birni. Ka ce kaki no be leda. Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne yarinya.
Yawwa, tunda na gama, bari in tashi in je in shiga ɗaki in yi abin da aka saba.
Ban gane ki shiga ɗaki ba yaya, muna cikin hira kuma? To in kin shiga kuma me zaki in ba bacci ba?
Kamar kin sani shi ko ɗin zan je in yi. Haka ya kuma saboda kin san baba ba ta son tarayyar mu da ke. Don haka kin yi haƙuri ƙanwata, kin ji?
Kin ga yaya? Da ranmu da lafiyarmu ba za a maida mana da gida prison ba. Haba yaya, ba za ki shiga ki kwanta ba, muna tsakiyar hira yaya? Kar ki zauna mu hira mutum da ba tare da kina jin bacci ba.
Kin gani na hana ki saboda ƙiyayyar da baba take min.
Kada ke ma ya zo ya shafe ki. Ki rabu da ni. Kin san baba gizago ce, masassaƙi sai ya tsara hannun shi.
Ke ma kenan da kika ɗauki ɗan nata wani kayan gabas.
Mijin namu ne kike tunanin ba kayan gabas ba? Mijinmu ne fa.
Yaya, zancen kike so. Ni da ma gaɗa kawai muka sa mu motsa jiki. Duk da yaya. Domin jinin namu ya tsinke mu ƙara samun lafiya. Kin san shi motsa jiki yana ƙara sa lafiya in ji likitoci.
Haka yake, yar ƙanwata, gaskiya ne.
Yaya, ina kuma zaki?
Zan je rufe ƙofar gida ne saboda kada wani ya shigo ya gama muna gaɗa.
To da a shigo a ga muna faɗa yaya, ba gara a shigo a ga muna gaɗa ba?
Haka ne.
Ko malam ya shigo gidan ne ya zo ya tarar muna gaɗa, shi ma daɗi zai ji dan zai ce kan ba a haɗe yake. Je ki ma ki rufe yaya. Amma in kin rufe kar ki sa sakata.
To shi
Ki tura yadda in wani ya shigo za mu ji shigowarsa.
To shi kenan.
Ruwa yamma ba, ruwa yamma ba, Ba ruwa yamma ba.
Ruwa yamma. Ruwa yamma.
Gani kanwa kanwa.
Ruwa yamma.
Kanwa me muna ne yayi.
Ruwa yamma.
Matan Adamu yaron dan tsohuwa mai tuwo.
Ruwa yamma. Kin san me yake faɗa kuwa? Sunan uwan mijinmu ne fa.
To ai ba sunanta na faɗa ba. To dole na ce? Je kuma na faɗa, ai ba sunan uwata na faɗa ba. Ke bari in ɗauko miki gyale ki yi ɗan mara.
Amma dai ba kyau da yake sani.
Ke mai ƙarfin Allah ya isa. Ke mai ƙarfin Allah ya isa. Ɗana yana can yana neman muku abinci, ba ai wannan kasuwa, ba ai wancan kasuwa, ba ai kasuwa sunu, ba ai kasuwa kware. Ku zo kuna wannan dabbata a cikin gida, in wani ya kashe wani, wallahi ki bari.
Na gaya miki Wallahi ki bari.
Baba, ita ta kama ni da Wallahi baba ga ake yi, ba ba ake yi ba.
Ɗana ba ya kasuwan nan, ba ya wancan kasuwa, yana can wajen neman muku.
Allah ya sa da sauran rayuwa na baba.
Ai dole ne wannan hamar jiko ta haye ke saboda Allah.
Wayo Allah na za ta kashe ni. Wayo Allah.
Ɗana na can wurin neman muku abinci, kuna nan kuna haddasa masifa a cikin gida. Ƙarya kike yi kenan.
Kai ta ɗaki baba.
Ƙarya kike, mu je, mu je, mu je. Mu je, ai wannan wata fitinan nace kuma aka sake ɗaukowa.
Ma ba komai. Shi kenan.
Baba, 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 taimaka min bari shiga, tun ɗazu nake kawo kewaya baba ciki.
Wai me ke damun ke wannan yarinya?
Tun ɗazu nake shiga bayi da Taimaka min bari in fito baba, ina zuwa.
Wannan irin bugawa ne. To je kike to amma dan Allah kake daɗe. Kin san zan je kasuwa ga rana ta yi.
Kai sa.
Eh, haka dai? Allah shirye wannan yarinya.
Wayo baba, baba, baba. Wayo baba.
Ke me yake faruwa kuma?
Baba. Wayo baba. Wayo, wayo baba.
Menene ne?
Baba, ciki Ciki na baba.
Me ya faru? Ke? Ke me yake fita a jikinki? Dan jikinki ne wannan jini ya fita. Dan jikinki. Ai kaga abin da nake gudu. Kaga abin da nake gudu saboda Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ga samu mun ga rashi, sannu. Sannu, ke ga abin da nake gudu. Ke maman dan jibga, zo ki ga bala'i da kika ji haka samu. Zo ki gani da idonki. Kin samu asara, muna nema mu samu. Allah ya bamu.
Baba, wallahi, wallahi, tallahi.
Ki ta rantsuwa.
Wallahi baba, ni ba dama muka da ita ba wallahi.
Ta rantsuwa.
Wasa muka da ita na gaɗa wallahi.
Wanne irin wasa?
Ni ba dama muka da ita ba.
Duba ki gani, duba ki gani.
Tunda muka yi wannan sa'in sa baba, tunda muka yi wannan sa'in sa babu. Na kama wannan zuban jini baba. Baba, Yan mayu ce ke?
Kai na ɗaki
Ki ji tsoron Allah. Wallahi Marka, ki ji tsoron Allah, ki faɗan mata gaskiya. Marka, ki gaya mata gaskiya Marka. Mun yi faɗa da ke ko mun yi dambe da ke?
A yanzu fa bakin ki buɗe yake. Nace bakin ki buɗe yake.
Baba, Allah shi ne
Ai sai ya zo, sai ya zo.
Kai na ɗaki baba.
Sai ya zo.
Ciki na ciwo baba, kai na ɗaki.
Zai zo ya same ki.
Wayo.
Marka, Allah ya shaida na.
Wannan bala'i da ya yi kama.
Sannu baba da hutawa.
Wa za ki gaida? Ni da kika sa asara a cikin gida? Wa za ki gaida? Ki je ki gaida waɗanda suka kika yi niyyar gaisawa. Ni ki bani wuri ma in ba dabbobi na abinci. Wurin aure aure ma ha aure maka fitina da za su zo ta dame ka a cikin gida. Ke kuma ina zaki?
Baba. Baba, ki ma aikin gafara baba. Ki ma aikin gafara, ni dai gida zan tafi.
Ke yarinya. Ke yarinya. Ki je ki yi a gida.
Baba, ina son zama da ɗanki baba, amma dole zan haƙura.
Daga zama daga faɗa da kishiya? Da shi kin kai faɗa?
To tsakani da Allah baba, ki ga aikin da ta yi.
Da ni kin kai faɗa? Ni da na haife shi. Saboda kishiya? Dan kin yi faɗa da kishiya za ki ɗaura kaya ki ce za ki, to me kin kai kenan? Kin ba ta hanya.
Baba, ni dai ke ma aikin gafara. Tsakani da Allah baba, kina gana aika aika da ta yi raina ta so ta ɗauka dan dai kwana na na gaba baba.
Ai ni tambaya ki nake yi. Ni dai na gaya miki ba da ni kika yi faɗa ba, da shi kin kai faɗa. Da kishiya kika yi faɗa kuma za ki ce ki ɗaura kaya ki bar gida. Kin nuna mata hanya. Kin ba ta hanyar duk abin da ta ga dama ta yi da ke. Kin dan asara kin san ni na yi asara. Daga zan mutu. Ina neman in ga duki.
Ai baba, ni ma ba da san raina ba ne baba. Ina ji ina gani baba, na samu ciki ina murna baba. An zo an raba ni da ciki na baba. Ni dai baba, dan Allah idan ya dawo ki gaya mishi ya aika min da takarda ta gida.
Da baki na
Ya aika min da takarda ta gida baba. Ki yafe min. Ni na tafi. To yaya? Sai a zuba ruwa kuma a ƙasa a sha yaya. Ni na Ya aiko min da takardar saki na.
Wai me kike nufi? Me kike nufi? Shiga ɗaki. Na ce miki ki shiga ɗaki.
Baba, ba zan iya zama ba, ni na ba zan zauna ba baba.
Shiga ɗakin.
Ni na tafi baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yau ga inda nake ganin samu kuma na ga tsiya, kin ja man bala'i bala'a. Kin ja man bala'i bala'a wannan bakar.
Wallahi babu ba ruwana. Wallahi sharri take mun. Gaskiya ne. Allah kana gani. Allah ka saka min sharrin da wannan baiwan naka ta yi.
Kai ina kake? Kai yaron nan.
Na'am mama.
Kai hito ɗakin nan, hito hito hito. A? Kai ba ka da labarin bala'in da ya auku a cikin gidan nan? Ba ka da labarin bala'in da ya auku a cikin gidan nan? Mu je can, mu je can ka gani. Mu je, mu je.
Bala'i kuma?
Je ka duba baya ka gani. Ka ga abin da baka taba gani ba. Ka fara ba da labari tun daga can kan ka iso nan. Wa inna ilaihi raji'un.
Mama, tuni na gani.
To matarka.
Eh.
Abinda matarka ta aikata mana gidan nan yau. Yau kisan kai ta yi niyya. Mummunan mugun abu ya faru a gidan. Kisan kai ta yi niyya sai da ta ɗaga ta ta nunna ma sama sama koli koli in ga maka tarranta mata da ƙasa. Sai ihunta na ji kawai. Gudu ne sai da makwabtan anguwan nan kam aka haɗu sannan aka zo aka raba waɗannan.
La ilaha illallah mama, dan Allah kake kuka.
Ciki ya zube, ciki ya faɗi. Wallahi bari in gaya maka gaskiya. Ka san Allah da girma yake. In kana so mu zauna lafiya da kai, ka sake ta kawai. Yanzu ya ba ta gidan nan.
Ke, ina kike? Fito, fito. Fito.
Ba ta gidan nan ba ta tafi.
Ke da Allah ku fito. Munafunci ku, wallahi tallahi ku munafunci.
Ina zuwa, ina zuwa.
Haba mama.
Mana. Ita ka zaɓa ko ni? Ita ka zaɓa.
Mama, ai an zo ƙarshe, ba ni mama, ba ni.
Wata kanta.
Ba ni, ai har ɗorawa Ba ni.
Ana rubuta ɗari ka rubuta mata don ba ni son ganin wannan yarinya a gidan nan.
Ke.
Ba ni son ganin ta Allah.
Tun da dai munafunci ya shiga cikin zuciyarki,
Kin je kin zuban man da ciki, bayan haka nan mama na ga ta nan wurin, babu mutunci, ba kallon abin da ya dace. Duk ɗa namijin da ke son ya zanna lafiya, ya gama da duniya lafiya, ya bi maganar iyayensa. Sakamakon haka ni kuma wajibi ne in bi umarnin mahaifiyata.
Ka san Allah? Wallahi, wallahi ban yi faɗa da wannan.
Ai ba zan saurare ki ba, ai magana uwa ai ta wuce wasa. Ko kun yi dambe ko ba ku yi dambe ba, tunda dai umarni ya zo a haka.
Ina Ina sauraron ka ko ni ko ita.
Sakamakon bincike, na sake A na sake ki saki ɗaya.
Wannan irin ɗaya? Wannan irin ɗaya?
Na bi umarnin da kika ce.
Na ji.
Na sake ta, ta san inda ta nufa. Ke kuma dan Allah ki yi haƙuri. Ki yahe min.
Kina sauraron abin da yake faɗa? Ki yi ki tattara, ki tattara ina ki ina ki irin wanda kika zo da su, ba waɗanda kika yi ba na jama'a kika ɓoye ba. Ki tattara su ki bar gidan nan. Domin ni ba zan bar shi ya zauna gwaro ba, wannan yarinyar da kika yi sanadin cikin nan ya fita. Zan iya ƙoƙari na je ko da makwabtan gidan nan da na waje, zan ƙoƙarta in je sai an dawo mashi da matar shi a hannun shi, sannan ke kuma kan in je in dawo in ishi kin kwashe kayanki.
Mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kana gani, zo mu tafi Amira.
Amira, kin ji abin da ya baro mu daga garinmu. Mu 'yan garin mai malmala ne, kuma kin abin da ya baro mu daga garinmu. Har Allah kana garin nan na aure mai gidan nan. Wurin ɗauko miki abin da zan nuna miki. Amira, ina zuwa, jira ni ina zuwa. Shi wannan hoton Amira. Wannan da kike gani na jikin hoton nan shi ne mahaifinki. Amira, sunan mahaifinki da Majemi. Amira, sana'an gidanku kasuwancin fatu da jima ne sana'an gidanku. Amira, ko ƙaramin yaro kika tambaya ya san gidan mahaifinki a garin mai malmala, ko da ya san gidan mahaifinki saboda mahaifinki sananne ne a cikin garin Amira. To Amira, abin da nake so da ke, ki haɗa kayanki ki kama hanya ki je garinku.
Shi ke nan haka, ai ta faru ta kare. Sai dai kawai in ce miki barka.
In ce kin iya a matsa ma uwarta sai ta fito mata da ubanta ko?
Ai kuwa ƙawata, don kuwa abin babu daɗin ji. Ke ko kabarinsa ne mata ce wallahi sai ta nuna mata.
Ko haka ne, wannan abu ya min daɗi. Domin kwaɗazu muka gama waya da babban yayanmu, ya ce yana son gani na ni da wannan yaron.
Ai ko wallahi yaya ya kyauta. Ai gara da ya ce haka. Don ina ganin kila so yake idan kun je ya haɗa Salim da 'yar wajensa ya musu aure.
A'a, bai taɓa haihuwa ba. Suna nan dai shi da matan shi tun auren saurayi da budurwa suna haƙuri da juna.
Allah sarki. Ai dama abin haka yake. Ai ko kaya tsinke gindin kaba. Kin san dama na ce na riɓe ina na ce ki kai ni in jin ga mahaifarku. Saboda haka yanzu kafa ta kafarki.
In kin shirya gobe za mu je.
Har Salame? Wannan shiri ne wanda ya wuce na kuɗi. Kuma ni yanzu haka zancen da nake da kuɗi na kulle a marata. Sai dai kawai Allah da ya kai mu goben. Domin ganin goben kin san ba ta fi wuya.
Lafiya na ga kin dawo ko kin yi mantuwa?
To Salame, na fa mantuwa.
Dawowa ne in miki albishir da zafi zafi. Yarinya dai tana can an neme ta a rasa ko sama ko kasa. Tun tana ta faman rusa kuka. Hankalin da duk ya tashi.
Sannan kuma can ga ta gada. Ke dai ki je ki shiga kintsawa, kin san asubanci za mu yi. Dama kana ciki ne?
Ina ciki mana, ai duk ina jin abin da kuke faɗi. Ashe dama wannan matar haka take, ba ta da mutunci? To amma ba komai, don kanta.
Ka fara wa'azi ne ko ka fara laɓe?
Ai ba maganan wa'azi ba ne, ni dai gaskiya dai na ce muku ba kyau, tsakani da Allah dai.
Kai, ban son zancen banza, maza ka fita daga ido na in rufe.
Ni dai na faɗa dai, shikenan.
To ta bizar sai ina.
Ni ce kuma ta bizaran baba?
To me?
Za ki fara samun idon naki da kika saba ne?
A sa maki ido ma nake.
Sa ido ne mana miki magana ki ce na yi miki rashin kunya da na saba yi miki?
To bari dai in gaya maki ainihin gaskiya, duk macen da take fita ba da sanin mijinta ba, mala'ikun Allah na tsine mata. Ki je ki yi abin da kika ga dama.
Dan Allah ni dai ba na son sa ido baba. Ki cire idon ki daga kaina. Kin ga tafiya ta sai na dawo. Kai ki ji min tsohuwa kai.
Oh, ikon Allah. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Daɗi na da gobe sauran zuwa. Yau ina mai mu. Ina mai mu. Mutum ne kirki, yarinya kirki. Ta yi man wanki. Ta yi ma yaron nan wanki. Ta dafa abinci wanda raina ke so ta ɗauka ta bani. Al'amari ne dai da bayan da zan yi in Allah ya kawo abu da sai an yi shi. Amma Allah Ubangiji ya yi dalilin da zai dawo da mai mu a cikin gidan nan. Ga wannan yarinya tana ga samu na 'ya'yan danya a hannu. Allah Ubangiji ya dawo man da mai mu a gidan nan. Allah ya dawo man da mai mu a gidan nan. In huce takaicin wannan yarinya, in huce wannan takaici wannan da yaron nan da ya je ya auro wannan diya saboda Allah, saboda Annabi. Kai magana a cikin gida kuma a ce ka damu da fitina, ka damu da fitina. Ni ko ba fitina ce ba, gaskiya nake gani. Ina nuna wa ɗan nan, ina nuna mace. Kai jama'a.
Maraba. Lafiya lau. Lafiya lau fa.
Baba, nan ne gidan Adamu Majemi?
Me kike cewa?
Nan ne gidan Adamu Majemi?
Eh, nan ne gidan Adamu Majemi. Tabbas nan ne gidan. Ke yarinya lafiya na ga kina kuka, me ya faru? Ko yayi hadari ne? Sako kenan. Ga wata yarinya kamar Amira. Ga Maimu. Ga wannan yaron kuma. Keke ne Amira? Allahu akbar kabira. Allah na gode ma. Ashe bara bayan mutu. Ban ga jini na ba, Allah da iko ne. Allah na gode maka. Allah na gode ma da kan nuna man wannan jini na Amira.
Sannu.
Yau.
Zan ɗan fita nan in je in dawo.
Ina za ka?
Zan je nan bakin kasuwa ne.
To kai sauri ka da ban sanya wuce wuce.
A'a ba zan yi yawo insha Allah.
Amma za ka dawo.
Yaya, wannan aminiya ta ce, sunanta ba shida.
Tunda ne aure muke tare da ita a can.
Allah sarki, sanu baiwa Allah.
Na gajiya.
Sannu ku ba. Kun zo lafiya. Da ba zumunci. Dama abin da yasa tun jiya ban maku magana ba saboda ku huta. Amma yanzu tun daga ku ba magana ɓoye-ɓoye, tunda kin ce aminiyar ki ce. Ranar wanka ba ɓoyen cibi. Magana wannan yaron ne, ban sani ba ko an mashi mata.
A yaya, bai fi da kowa ba.
To kin da aminiyar ki ta ce. In akwai fa a sanar da ni, a faɗa min yanzu. To na yi mashi mata. Akwai ɗiyan abokina, in sun ga juna suna shi kenan. Kai wa gani.
Shikenan, hakan ne yaya.
Yaya, dan Allah ku yi ikon ku. Ko ma yana da wata ai sawun giwa take na raƙumi. Da kai da ka faci duk mallakan wuya ne. Yo ba ma ita take kanwar ka ko ni da muke tare da ita. Ai ina ganin kana da iko da ni, balantana ita. Dan Allah duk abin da ya kamata na hukunci ka zartar da shi kawai. Ba wai sai an tsaya wani sauraron shi ko wani zaman jiran ta ba.
To alhamdulillah, in Allah ya dago za a gama komai.
To Allah ya yarda.
Eh, shikenan.
Wannan da ke tsohuwa cikin gida ki rinka takura ma rayuwa na a dalilin me zama aure fa nake yi fa. Ba zai yi ki rinka sa na a gaba ba. Haka kawai ba zai yi wani gaskiya, ba zai yi wa tsakani da Allah zai dawo cikin gidan da za a Baba, ban kira sunanki ba.
Me yake faruwa?
Ban kira sunanki ba baba. Kar ki shiga rayuwata, ban kira sunanki ba. Kar ki shiga rayuwata baba.
Kin fitine ni, kin fitine ɗana. Yaran gidan nan ma gaba ɗaya kin fitine su. Da wanne za mu ji? Ko guga ba ta yi tsiran komi ba a rayuwa, za ta yi tsiran giya.
Ke kika sani, wannan matsalar ki ce ba ta.
Eh, na yadda. Ai ba don matsalar ta ba za ki shigo na gidan ba. Ƙarya kike, in ba don ɗana ba. Ƙarya kike ki shigo na gidan.
To ya ja miki baba, ɗanki ya ja miki. Ɗanki ya ja miki.
Ke barka. Ke barka. Ba ki da mutunci.
Duka na za ka yi mai gida?
Ba ki da hankali, ba ki da tunani.
Ban da shi.
Mahaifiyar ta kike gaya wa magana?
Ban da shi.
Ina amfanin irin wannan rashin mutunci da
Dan Allah kai mun shiru. Namijin hoti ho, kai mun shiru.
Ka ji irin ta ko?
Kai mun shiru.
Ka ji irin ta ko? Yanzu wannan mace ce saboda Allah.
Da matan ka ce min da cewa ita take sa kake
Ke bari ga miki ba abin da yake.
Ishiru baba, ishiru baba. To tun da kika zarge ta abinda ba haka ba ne, kika ce nasu ta sa nasu ke nasu ki mata ta waccan. Kai ma nasu ke ki saki guda.
Alhamdulillah, ta fi nono fari.
Eh, ki gama kuɗa ba in dai kuɗa ce. Baba, Na saki.
Ba gaba na za a yi. Wallahi kakka ɗora min bakin jini.
Wallahi tun da kika sa uwa ta kuka, wallahi na sake ki saki biyu, wallahi na sake
Ta fi nono fari. Juya kawai. A juya, shekara na nawa a gidan ba haihuwa. Dan wannan juya ɗan naki sai me dan ya sake.
Waye juya?
Ɗan naki ba. Ɗan naki kuwa. To shekara na nawa na haihu a gidan naku?
Kowa ya sani mu zuri'a gare mu.
Ke kika sani ba. Ke kika sani ba mai aure miki duk wanda zai auro ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kai.
Kai ne ke ta haka Sannun ku da zuwa.
ne, to ya zai?
Sannun ku.
Baba ta yi kira ba sai mu nan ba.
gaskiya A'a. Ikon Allah.
Ya kwana biyu.
To alhamdulillah.
Tana ciki ko?
Tana ciki. Ai ka san sai lallaba su ake.
Ai.
Amira? Ikon Allah, abun mamaki. Ina ta ganin sura daga baya nake cewa kai, anya wannan ba Amira ta bace. Ikon Allah, to me kawo ki nan? Ni na ganki ne kwatsam kawai. Ya haka?
Na zo garinmu.
Garin ku kuma?
Yep.
Wurin wa kenan?
Gurin babana mana.
Kika babbaba can sai zubar da kuka take sakamakon gudun da kika yi, ina kika shiga haka ne?
Ni ba guduwa ne ba. Na zo garin ubana ne saboda ana cewa ba ni da uba. Dalilin da yasa na zo garin nan kenan.
Ikon Allah. An zo wurin. A in haka ne mu je in ga gidan baban naki.
To mu je.
Gaskiya ina son haka, na ji daɗin wannan magana.
Ni ma haka.
Mu je.
Baba, ina wuni?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau fa.
Sannu baba.
Ya aiki fa?
Alhamdulillah.
Madalla, sannu fa. Kun samu shigowa?
Eh. Wannan ita ce ƙanwar tawa da nake ce miki tana aure a birni, mijinta ya rasu.
To, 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 ita ce wannan.
Ita ce, Ita ce.
Allah sarki yarinya, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu haƙuri.
Amin. Ya ƙarfin jikin naki?
Allah ya ji ƙanshi. Alhamdulillah, jiki inda ya miƙe haka, alhamdulillah, sai godiya ga Ubangiji.
To Allah ya ƙara lafiya.
Eh, amin, amin. Almu, abin da yasa nake son ganin ka shine maganar wannan yaron na abokinka kuma amininka. Ka san na sha gaya maka cewa wannan yaron ya taɓa yin aure tun kana kurmi ko? Har suka rabu da matar. Ka tuna wannan lokacin?
Aure kuwa, na tuna baba.
Kuma ka san har ta haihu, ta ma tafi da ƙaramar yarinya a hannun. Ta yi aure a birni, har ta haihi ɗa namiji. To bayan haihuwar ɗa namiji ɗin nan sai Allah ya ma uban yaro rasuwa.
Allahu akbar.
Shi ne na aiki jikata ta je ta dawo man da ita gida tun da mijin ya rasu. Sai kuma muka yi sa'a Almu, abin da muke buƙata ya tabbata. Da ta gazo wannan yaron ya ganta, sai suka fahimci juna, suka shirya. To tun da sun riga sun fahimci juna, dama suna son junansu. To sun daidaita, shi kuma ya yi abin nan zai mai da ita ɗakinta.
Alhamdulillah.
Eh, to ka ji labari na. Almu, saboda haka ina so ka zama mata uba domin ba ta da uwa, ba ta da uba.
Ai wannan yayi daidai baba.
To.
Ai dama ana cewa da sabon gini gara yaɓe.
Tabbas. Wannan haka yake haƙiƙa. Shi kuma yaron nan, ku je can kasuwa wajen ƙanina bayan an yi sallah sai ku ɗaura musu aure.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Maraba. Yawwa, sannu da zuwa.
Sannunku.
A'a, sannu da zuwa.
Ina wuninku?
Ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Memu, Memu.
Kin ji fa, kin ji fa.
Mashida! Salame!
Ya.
Sannunku da zuwa.
Dama kun san juna ne? Ikon Allah.
Baba.
Na'am.
Wacce ita ce kishiyata.
To, to, to.
Ga ta can. Eh.
Waccan mai baƙin gyale. Allahu akbar. To ita wannan fa?
Aminiyarta ce baba.
Ko zumunci ko yayi kyau. Yayi kyau. To ki isa wajen su. Wuce ciki. Ashe abun duk ɗaya ne. Ashe abun duk ɗaya ne. Ikon Allah, je ki same su.
Sannunku da zuwa.
Baba, ina wuni?
Ina gajiya. Ya aiki?
Amira can da Salim a waje suna.
Amira da Salim suna hira a waje? Ikon Allah, ikon Allah. To na ji, na ji, to wuce.
Hello? Hello? Eh, ina ji. Eh, dan Allah ka ƙoƙari komai da komai a gyara, ina nan zuwa gidan ku. Allah ya yarda.
Yau fa, an wani mafarkin ki ne fa, in baki sani.
Da Allah.
Allah, kullum ƙara min wani kyau kike, kina wani annashuwa.
Na gode.
Salame, ko me ke faru da wannan ita Amina taki ne?
A bar kaza cikin gashin, munafunci ne da yake nema ya cinye shi. Ita ce gaba-gaba wurin cewa ɗiyar nan ba ta da uba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai ihu ake bayan hari. Ba a san cewa matan mutum kabarin shi ne ba.
Haka yake baba.
To.
Sosai kuwa.
Kofar gidan ku ba.
Haka ne, aka ce kwannafi ya kwanta, kanwa ta kar tsami, an zauna lafiya. Su kuma munafukai an ji kunya. To na ce wai ya magana aurenmu?
A shirye nake.
In kin shirya, ni ma na shirya.
Ni ma na shirya.
Ni ma a shirye nake.